A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. 'Yan uwana na wannan majmu'a masu tarin albarka. Barkanmu da wannan rana mai tarin albarka mai girman gaske. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi. Haka zalika sharrin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya raba mu da shi. Albarkacin Annabi da Alkur'ani. Ta masha Allah, 'yan uwa, ga wani sabulun dafa'i da zan yi bayani a kansa insha Allah. Yadda kuka ta bayanin cewa a kawo muku, a kawo muku na dafa'i. To insha Allahu yanzu ma aka soma kawo su. Za mu kawo muku dafa'i'ika sosai na yankan shakku. Eh, to wannan shi aikin nan game da wanda harkokinsa suka tsaya. Eh, ko kuma kana tunanin kana akwai jifa a jikinka, ko kuma akwai sammu a jikinka, ko kuma akwai kambun baka dai da sauransu, ko kuma kuna da yarinya a gida an yi, an yi ta samu mijin aure kuma ba ta da shi. Wannan insha Allahu duk za a iya yi. Eh, da za ka ga wani wata iska ne take yake damunta, wani kuma jifa ne, wani 'yan uwa ne ma da sauransu. Wasu za ka ga cikin ƙawaye ne wata take jin haushinta za ta sa a je a yi mata aiki. To insha Allahu in dai an yi wannan cikin yardar Ubangiji za a samu waraka. Harkokinka ne na kasuwa suka tsaya, za ka iya aikin nan. Ko kuma harkokinki ne na kasuwa suka tsaya, za ki iya aikin nan. Kuma cikin yardar Ubangiji kina zaune da kishiya ne take cutar da ke, duk wannan za ki iya wannan. Eh, ko miji yana cutar da ke, insha Allahu ko ba wai ya je ya iyo wani asiri ba. A'a, haka zan zalika ana cutar da kai. Cuta ai kala kala ce. Akwai cuta wanda za ka ga ba a baka abinci ko kuma ba a wadatar da kai abubuwa da dama. To wannan insha Allahu aikin nan in ka yi shi cikin yardar Ubangiji za a samu waraka. Eh, insha Allahu in dai ka haɗa aka haɗa wannan sabulun cikin yardar Ubangiji, wallahi ina mai tabbatar muku kafin kwana 3 insha Allahu komi za ka ga ya warware. Inda jifa ma jikinka, wallahi duk zai warware. In iska ne suke damunka, to wallahi za su bar jikinka cikin yardar Ubangiji. Eh, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba in Allah ya so ya yarda zan yi bayani akan wannan. Eh, yanzu abin da ake yi, ana nemo sabulu ɗan Ghana. Eh, akwai shi sabulu ɗan Ghana. Ina ga ana sayar da shi. Sannan idan an nemo shi akwai, za a nemi ganyen tumfafiya. Idan aka nemi ganyen tumfafiyan nan guda 13, idan aka neme su, to za a sa sunan, a cikin za a rubuta Allahu la ilaha illahu a cikin ha'un ɗin nan, Allahu ɗin nan za a sa. Eh, ana nan, ana nan, ana nan za ka tafi can. In buƙatar ka nema kana so ka, akwai buƙatuttuka da dama, buɗi ne na alkhairi kake so, kasuwa ce ta tsaya ma duk za ka sa. A'a, wasu ne suke neman cutar da kai. A'a, ka san su nema akwai wanda suka jefe ka, za ka sa sunansu a cikin mimun. Eh, a cikin mimun ɗin za ka sa sunan. Eh, sannan kuma da haka har sai ka je ƙarshen ayatul kursi kowane ganye haka ake rubuta masa. Idan ya bushe, sannan idan an bar su, sannan idan ya bushe akwai sabulun nan da kuma wannan sabulun da aka ce za a siyo da kuma shi wannan ganyen. Idan an dake shi, an dake shi to za a haɗe shi da wannan. Sannan za a samu, wannan, Allah ban sunan nashi. Wannan turaren na Binta Sudan za a same shi sai a haɗa a cakuɗa shi a dake su waje ɗaya. Na'am. Sannan idan an dake su waje ɗaya, an musu dakan sabulu a haɗe su sosai su daku, a cakuɗa su sosai su cakuɗu. Sannan insha Allahu sai a dinga yin wanka da shi. Sai a dinga wanka da shi. Shi wankansa ba wai da soso ake yi ba, haka dai ake shafa jiki a yi wanka da shi. Sannan idan ka gama za ka samu turaren karya sihiri, za ka yi turara, za ka turara hannunka, za ka turara hannunka da ƙafarka. Kawai iya nan ake buƙata. To.
Na tabbata in kana da jifa ko ya kai shekara 100 a jikinka. Kai 'yan uwa, idan kana da wadda ba ta da lafiya ko kina da wanda ba shi da lafiya ko yaronki ko wani, to wallahi ku yi ƙoƙari a yi muku wannan aikin ko kuma ku yi ƙoƙari ku yi shi cikin yardar Ubangiji. Wallahi summa tallahi, idan aka yi aikin nan, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan aikin ai ba wai yau aka soma shi ba, ba wai kuma jiya ba. Wannan aikin mun aika shi waje-waje da dama. Ni ba zan iya lissafa adadin yadda muka yi wa mutane aikin nan ba, sabulun nan. Amma 'yan uwa, in sha Allahu mu dai muna so idan mun ba ku aiki, ku dinga yin ƙoƙari kuna yi. Eh, ribar mu da ku shine ku yi, ku yi ku ji daɗi. To shine babban ribar mu in sha Allahu. Kuma kaɗan daga cikin abubuwan da muka so mu kawo muku na dafa'i'ika. Dan 'yan uwa, yanzu dole ba ka damu da mutum ba amma sai ka ga an damu da kai. Dole sai da dafa'i, dole sai da dafa'i. To Allah Ubangiji ya taimake mu. Eh, Allah Ubangiji ya shiga lamarin.